Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ma Najeriya a dangane da abubuwan da suke faruwa na matsalar rashin tsaro da 'yan ta'adda ke cin karensu babu babbaka. Inda daga ƙasar Najeriya za ku ji cewa gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗɗa ya ɗauki wani mataki na wato ba da bindigu ga matasan jihar, wato waɗanda aka ba su horo domin abubuwan da suke faruwa a jihar. Daga wato ƙasar Jamhuriyar Nijar ma za ku ji batu ne dai akan harkokin ta'addanci, akan batun 'yan makaranta, wanda babu shakka matsalar rashin tsaron takan sa yara wato gagara zuwa makaranta. Inda a dangane da wannan mataki za ku ji abin da ake ciki a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Duka-duka dai waɗannan rahotanni akan dai matsalar rashin tsaro ne tsakanin Nijar da kuma Najeriya. Inda a Najeriya a jihar Katsina za ku ji ta bakin gwamnan na jihar Katsina Dikko Raɗɗa a dangane da batutuwan da ya furta na matsalolin da ake samu na 'yan ta'addan, wanda haka ne ya sanya yanke hukuncin ba da bindigu ga matasan da aka horar da su domin su kare kansu, inda ya bayyana cewa matsalar rashin tsaro a yanzu ta huce a zauna, ya kamata mutane su tashi su kare kansu a dangane da abubuwan da ke faruwa. Tabbas akwai matsala ta rashin tsaro a tsakanin ƙasar nan ta Nijar da kuma Najeriya. Ga dai wannan rahoto ku ji abin da ke faruwa. Bari mu fara da ƙasar Najeriya a dangane da wannan batu na ba da bindigu ga wato matasan da aka horar da su. Gashi ku saurara.
Jihar Katsina da ke arewacin Najeriya na daga cikin jihohin da ke fama da matsalolin tsaro a Najeriya. Kuma gwamnan jihar Dikko Umar Radda ya ce zai baiwa dukkan al'ummar da ke buƙata a jihar horo game da wato tare da ba su bindigogi domin kare kansu daga hare-haren 'yan bindiga. Gwamnan ya bayyana hakan ne a tattaunawar su da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba, inda ya ce jami'an tsaro ba za su iya kare al'umma ba, saboda haka dole ne al'umma su tashi tsaye su kare kansu. Ga rahoton da wato tattaunawa yadda tattaunawa tasu ta kasance.
In ka kalli duka jami'an tsaron Najeriya, duk ɗan sandan da ke Najeriya bai kai 400,000 ba, duk sojan da ke Najeriya bai kai 250,000 ba. Duk in ka haɗe su ba su yi miliyan 1 ba. Yau ana maganan muna da population na about miliyan 200. Miliyan 1 ne za ta tsare mutum miliyan 200? Ƙauye nawa gare mu Najeriya? Ƙaramar hukuma nawa gare mu? Yanzu na gaya maka, a cikin garin Katsina State akwai local government ɗin da take da ɗan sanda 32, sannan kuma bindigar su guda tara ce, sannan mai kyau wadda ake ce ma serviceable guda biyar ce. Yanzu don girman Allah, local government ɗin da ke da ward 10 da ƙauyuka sun kusa 200 ko 300, ya za a yi ɗan sanda 32 ya tsare su?
To su al'umma me ya kamata su yi?
Abin da ya kamata al'umma su haɗa kansu za su yi, su haɗa kan matasansu. Mu kuma a gwamnati abin da muka yi alkawari za mu yi musu, in suka haɗa kan suka haɗa kan matasansu, su zo mu horar da matasa, mu ba su bindigogin da hukuma ta yadda a ba su, su fara tsare garinsu, suna zagaye garinsu. Idan sun ga 'yan ta'adda, su fara ƙoƙarin kaɗa mutuncin iyalansu kafin su buga ma jami'an tsaro su. So maybe lokacin da suke wannan ƙoƙarin, lokacin an kawo musu ɗaukin da ya kamata su. Amma idan ba irin wannan ƙoƙarin, zuwa za a yi kamar garken awaki a tasa mutane. Kuma duk inda mutum 100 ya fita a cikin gari, matasa suka yunƙura suka nufi waɗannan mutanen, wallahi ko mutum 10 ko 20 ne, billahi lazi iyakar su halba bindiga ɗaya, biyu, uku, huɗu, kayan su ta biyar an cin musu, an kama su da hannu. Da ka mutu sakarai ƙara ka mutu a jarumi.
Amma ga su nasi ku gwamnati, wannan ba ganin za a ce kasawa ku ce?
Ba kasawa ba ce. Ai gwamnati ga abin da ni a gwamnatance ban da soja, ban da ɗan sanda. Abin da nake iya yi a matsayina na gwamna na yi, na zo na ɗauki matasan nan, na horar da su, na ba su makamai, na ba su motoci, na ba su babura, na ba su motoci masu sulke. Tun da muka ware aikin nan har ya zuwa yau, ba inda aka nemi harsashi ba mu ba da ba.
To ƙarshe menene sako ga al'umma za su nasi?
Saƙona ga al'umma, mu haɗa kawunan mu, mu taimaka ma jami'an tsaro, mu taimaka ma yaran nan da muka ɗauka, mu ba da labarin mugayen mutane a tsakaninmu. Yanzu maganar da nake maka a yau, ni daga ƙauye na fito. Wallahi tallahi, duk wanda ke sai da ƙwaya a ƙauye an san shi.
Mai shan ta ma an san shi. A unguwa mai sai da ƙwaya an san shi, mai shan ta ma an san shi. Dan me ba mu tona asirin wa'annan mutanen a riƙa kama su? Duk wanda zai zo ya wannan rashin imani, ya kashe mutane, ya yanka su, ya ci zarafin su, in bai sha sha ba bai iya yin wannan. Kuma wa ke kai ma 'yan ta'addan nan abinci? Wa ke sayan bindigar da harsashi ya kai musu? Su wa ke sayan mashina suna shiga ƙauye suna kai musu? Su wa ke sayan fetur suna kai musu? Ba daga cikin gari ba ne? Wa ke ba su labarin wane na nan, wane na gida, aje a kama shi? Ba daga cikin gari ba ne ba? Ba wa'anda muke kwana muna tashi da su ba ne ba? Muddin wa'annan munafukan suna tare da mu, ba za mu ci nasarar wannan yaƙin ba. Amma mutane sai sun tashi sun nuna su, an hukunta su, sannan mu samu zaman lafiya.
Gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda a tattaunawarsu da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba. A Najeriya, gwamnatin ƙasar ta bayyana sabbin dabarun tsaro a makarantun boko domin daƙile hararen 'yan ta'adda. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya kuma mana da wannan rahoton.
Sabbin matakai ne dai da gwamnatin Najeriya ta bullo da su da haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa a ƙoƙari na samar da tsaro a makarantun bokon ƙasar. Domin kuwa tun daga shekara ta 2014 makarantu da dama sun kasance sasakai, wasu ko da katangar da akan gina domin zagaye makarantun babu su. To sai dai jami'ai sun bayyana cewa batun tsaro a yanzu ya wuce jibge jami'ai ko samar da shingaye wanda akan gani a ido. Domin lamari ne da kimiyya da fasaha ke jagorantar amfani da ita, wanda ke cikin dabarun da ake ɗauka domin samar da tsaro a makarantu. Hajiya Halima Iliya ita ce jami'ar aiwatar da shirin a ma'aikatar kuɗi ta Najeriya.
An yi training maharba, vigilante, gabanni na community, wanda idan ka ga wani abu sai ka faɗa. An kuma gwamnati ta yi investing, an saka technology a inda ma babu network, babu magana cewa a'a ba network, kun kasa waya ko kuma akwai emergency number ka kasa kira. To duk wannan babu shi ba ɗaya har sai an yi an ci ƙarfin abun a jihohi ga baki ɗaya na ƙasa baki ɗaya. Sannan gwamnati ta saka an yi establishing safe school squad. Wa'annan 'yan sanda ne musamman wa'anda aka yi training ɗinsu, saboda idan aka tashi aka samu matsaloli na makaranta, kowaye aka tura shi gurin yayi aiki zai san cewa eh, ga abin da ya kamata na yi, saboda an baka wannan ilimin, an wayar maka da kai akan abin da ya dace da za ka yi.
Matsalar rashin tsaro da ta shafi makarantun bokon Najeriya, musamman a yankin arewa maso gabashi da arewa maso yammacin ƙasar, ta tilasta yara miliyan 3.9 ficewa daga makarantu saboda rigingimu na kai hare-hare da ya shafi makarantu sama da 1,400. Dr. Jitaro Sakamoto shine manajan kula da harkokin ilimi na asusun kula da yara ƙanana na Majalisar Ɗinkin Duniya.
We all know that Nigeria has a persistent violation of
Ita mun san cewa Najeriya ta daɗe tana ci gaba da gazawa wajen samar da haƙƙoƙi na ilimi saboda matsalar rashin tsaro. Amma duk da haka gwamnati ta samu ci gaba. Sai dai har yanzu wannan matsala na ci gaba da faruwa, kuma wannan ce makomar yaranmu. Don haka dole ne mu ɗauki matakan da suka dace waɗanda za su kawo ƙarshen kai hare a makarantu tare da cimma iyaka na take haƙƙoƙin samar da ilimi da ma haƙƙoƙin yara a Najeriya. To ko a yanzu wani tasiri aka gani daga wannan sabbin dabaru da ake ɗauka? Farfesa Bashir Galadanci shine shugaban cibiyar samar da ƙwararru a fannin fasahar zamani da hukumar samar da ilimin bai ɗaya ta Najeriya.
Daga wancan lokacin da aka fara wa'annan hare-haren zuwa yanzu, in ka duba alƙaluma za ka ga suna raguwa. Wannan ne yake nuna alamar nasarorin wato ayyukan da aka fara ainihin aiwatarwa.
Samun karuwar kai hare-hare a makarantu a ƙasashe da dama da ya sanya a shekara ta 2015 Majalisar Ɗinkin Duniya da hukumomin ƙasa da ƙasa suka bullo da gagarumin shiri na samar da tsaro a makarantun sakandare a ƙasashe da dama. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Ta jamhuriyar Nijar ta gudanar da bikin tunawa da ranar kare ilimi daga har-hare, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a duk ranar 9 ga watan Satumba a matsayin ranar kare ilimi ta duniya. Albarkacin wannan rana, wakilin a Yamai Salisu Bukari ya duba halin da makarantu suke ciki a yankin jihar Tilaberi, inda ake fama da tashe-tashen hankula na 'yan ta'adda wanda ya haddasa rufe makarantu da dama.
A wannan jihar ta Tilaberi da ke yammacin ƙasar ta Nijar,
A watan Afrilu na wannan shekara ta 2024, masana harkokin ilimi sun kiyasta makarantu sama da 888, ciki har da makarantun koyon ayyukan hannu da suke a rufe sakamakon hararen masu ɗauke da makamai, wanda hakan ya haddasa yara kimanin 71,085 da ba sa zuwa makarantu. Cikinsu yara 66,651 dukkaninsu 'yan makaranta ne na firamare. Yusufu Sherif shi ne magatakardar ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ta SYNACEB.
Makarantu da dama sun rufe ƙoyoyinsu, ɗalibai dubaye musamman na firamare da na sakandare waɗanda ba su samu su kai karatu kama yadda sauran 'yan uwansu suke yi cikin yankin da ke da kwanciyar hankali. Mun yi kira ga gwamnati ya ɗauki matakai irin waɗanda ya dace saboda a samu ɗalibai su yi karatu, saboda haƙƙi na ba da ilimi da horo haƙƙi ne wanda ya rataya ga magabata, kuma dole ne a ba yaro shi duk cikin irin halin da ake ciki.
A fuskar wannan ƙungiya da ke sa ido kan tafiyar da harkokin ilimi a ƙasar ta Nijar ta Kuwade da Dr. Ahmadu Rufai Lawal Sallau ke jagoranta. Bayan da ta yaba ƙoƙarin da magabatan ƙasar ta Nijar na yanzu suke yi a fannin ilimi, ta kuma fatan ganin ɗaukan ƙwararan matakai na tsaro, inda ta yi kira ga mazauna yankin da su rinka ba da cikakken haɗin kai ga jami'an tsaro ta hanyar ba da bayanai ingantattu.
Lalle wanga ma'aikanta da suka zo suna faɗi ka tashi don saboda su ga karatun boko ya tafi daidai cikin wa'annan yankuna. Shawarar da za mu iya badawa, mutanen da ke cikin wa'annan yanki su tashi tsaye tsayin daka, su san da cewa wa'annan wurare nasu ne, su yaƙi ta'addanci da game kai da ma'aikanta da ba su labarurruka. Ya kamata kuma duk inda kilo 20 yake ko kilo 15 a kawo sansanin soji.
A cewar babban magatakardar ƙungiyar malaman makaranta ta SYNACEB Yusuf Sherif, a baya dai sun ba da shawarwari na ganin tattara makarantu wuri guda don baiwa yara damar yin karatu. Sai dai kuma ba a ci nasarar ɗorewar wannan tsari ba.
Cikin yankin Tilaberi an yi guda 21, na ƙarshe ba a samu aka ba su kulawa da kayan aiki, shi yasa wannan santar da regroupement ba su yi aiki ba. Yanzu ga shi nan da kwanaki kaɗan za a tada aiki a koma makarantar boko, amma har yanzu wannan matsalolin ba a samu ciwo kansu ba.
Sai da hannu ɗaya kuma 'yan ƙungiyar malaman makarantar sun ce suna da yakinin ganin cewa gwamnati za ta ɗauki ƙwararan matakai ta hanyar shawarwari da sauran ƙwararru kan harkokin ilimi da tsaro za su bayar don ganin yaran da ba su zuwa makaranta sun sami yin karatu ko ta halin kaka kamar sauran yara na ƙasar ta Nijar.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, waɗannan rahotannin labarai kenan da muke tafa da su a dangane da abubuwan da ke faruwa na rashin tsaro na harkokin 'yan ta'adda a ƙasar jamhuriyar Nijar da ma Najeriya. Inda daga Najeriya kun ji a jihar Katsina irin abubuwan da ke faruwa, wanda har ta kai ga wato harkokin 'yan ta'addan da suke cin karensu babu babbaka ya sanya gwamnan ɗaukan matakin horar da wasu matasa domin ba su bindigu. Inda babu shakka yana ganin wannan shine matakin da ya dace domin kare jihar, duba da irin yadda 'yan ta'addan ke yin abubuwa, kai ka ce wato 'yan ta'addan nan su ne gwamnati, biyu bayan irin yadda suke mallakan makamai, kai ka ce suna mallakansa ne ta hanyar wato yadda ya dace a gwamnatance. Wannan ce ta sanya wato gwamna Radda ya ga cewar gara ɗebi matasa waɗanda suke da buƙata a horar da su domin a ba su bindigu domin su kare kansu. Inda babu shakka ya bayyana cewa a yanzu matsalar ta kai ga mutane ya kamata su tashi domin kare kansu. Haka zalika a jihar ta wato Katsina dai, kamar yadda kowa ya sani, jihar ta yi ƙaurin suna ita da Zamfara da Sokoto irin yadda 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka. Inda babu shakka dai waɗannan jihohi guda uku suna ɗaya daga cikin jihohi manya-manya na arewacin Najeriya da 'yan bindiga ke yin abubuwan da suke yi. Allah ka kawo mana tsaro da kwanciyar hankali, kai mana maganin wannan abubuwa. Haka zalika a wato ƙasar jamhuriyar Nijar su ma kun ji wainar da ke toyuwa dangane dai da batun ayyukan ta'addancin, wanda hakan yakan sa yara 'yan makaranta su gagara zuwa makaranta, wanda dai kun ji irin matakai da ake kan ɗauka domin samar da sukuni ga yara su samu zuwa makaranta, domin yara su ne manyan gobe. Matsawar yaro bai sami ilimi ba, to ba za a samu gobensa ta yi kyau ba. Allah Ubangiji ya magance mana waɗannan matsatsaloli. Allah ya bawa shugabanninmu da jami'an tsaronmu kariya domin samun ƙwarin gwiwar yin abubuwan da ya dace na kare al'umma. Tuba saurare, ƙarshen rahoton kenan. Me za ku ci a dangane da waɗannan batutuwa? Mun gode. Mai saurare, ka dangwala mana alamar subscribing sannan ka danna ƙararrawa, domin hakan ne zai ringa baka damar samun labaran mako da yaushe. Mun gode.